Ke kaɗai ka kwashe, me za ka yi da kuɗi? Ka ɗebe 'ya'yanka, wasu na Texas, wasu na Singapore, wasu na California, wasu na Miami, wasu na Las Vegas, wasu na Chicago. To mun ji ya ci ya yi go, ɗan banza akwai nan da zai sake dawa ko ba zai dawo ba? Ka bar 'ya'yan talakawa a cikin wannan yanayi. Ka bar 'ya'yan talakawa za su yi noma, ba san yadda za su iya ɗauko abincinsu su kawo ba saboda rashin hanya. Sai na Umar radiyallahu anhu, jaki ya ga yayi tuntube, sai hankalinsa ya tashi. Aka ce, "Lafiya kaga jaki yayi tuntube hankalinka ya tashi?" Sai yake cewa, "Law asarat baglatin fil Iraqi la khashitu an yus'ala anha Umar yawm al-qiyama." Yace ba nan Madina headquarter ba, da jaki zai yi tuntube a Iraki, yace sai na ji tsoron kada a tsaye da ni a gaban Allah ranar tashin alkiyama, Allah ya tuhume ni dan me ban masa kwalta ba. Jaki da jaki a gwamnatin Sayyidina Umar da jaki a gwamnatin Najeriya, wanne da mutum a gwamnatin Najeriya, wa fi dama dama? Wa ya fi gata da jakin gwamnatin Sayyidina Umar da ɗan Najeriya, wa ya fi gata? Me za ka yi da kuɗi? Ina za ka kai su? Me za ka yi da su? A cikin ka za ka ci? Zina za ka yi da kuɗi? Me za ka yi da su? Ka bar 'ya'yan talakawa cikin bala'i. Ka bar asibiti, wai janareto ka samu, wai asibiti babu, wai an ɗauke wuta, wai ana haskawa da caja, ana tiyata da caja, wai tiyata ake a haska da caja. Wallahi akwai wani ɗan uwa da dama daga cikin ku sun san shi, ya ce wani babba cikin manyan nan ya ɗauke shi suka je Dubai, baki da baki yake gaya mu, ya ce suka je wani hotel, hotel ɗin a cikin teku yake, hotel ne a cikin teku akai. Ya ce, "Malam, ka san abin da ya ban tsoro?" Na ce, "A." Ya ce mana oda abinci ni da shi, plate biyu, kowane plate ɗaya kuɗinsa dala 1,000, dala Amerika. Ya ce ni da shi muka zauna muka ci dala 2,000, wai saboda kawai duke talakawa ce aka sata. To irin wannan mutumi ɗakin nawa zai kama hotel ɗin ya kwana? Sannan abincin rana ne, breakfast da dinner fa. Karuwar da zai ɗauko dala dubu nawa zai biya ta? Yadda fa ake da kuɗaɗen kenan. Shi yasa za a saci kuɗin kamar an kunna musu wuta kare sai da za a yi da su, saboda ko ya sauka ya saba wannan kashe kuɗin bala'in, ba zai iya dainawa ba. Wata rayuwa ce da ya daina ta sai ga gare ya mutu, sai ya ci gaba da yi. Kamin ya ankara sai kuɗin su fara karewa. Da an kunna masa danja, shikenan sai jininsa ya fara hawa, sai ya ɗan haɗu da sukari sukari da kuma ɗan hawan jini. Shikenan dama ya je ya taɓa wata baturiya mai kanjamau, ya ɗan kanjamo, amma da yake yana samun balance diet abun bai bayyana ba. To yanzu ba balance diet, even unbalanced diet cannot be found. Kamin a haka sai ga ya ɗan kanjame, ya jeme, ya tamuke, ya mokaɗe ya. Khalifa Umar ibn Abdulaziz, a lokacin da yake khalifa, yana aiki a ofis, sai essa sai ɗansa ya shigo ofis ɗin da daddare ne. Ya ce, "Me yake tafe da kai?" Ya ce, "Mahaifiyata ce ta aiko ni." Sai ce, "To dakata, kar ka faɗi saƙon." Akwai fitila a kunne, sai ya kashe fitila. Akwai wata a gefe, sai ya kunna ta. Sai ya ce, "Faɗi saƙon." Sai yaron ya faɗa. Bayan yaron ya gama bayani, sai ya ce, "To shikenan, je ka abunka." Sai ya kashe wannan fitilar, sai ya sake kunna ɗaya. Mutane da ke cikin ofis suka ce, "A wani kashe-kashen fitila kake da kunne-kunnen fitila?" Ya ce, "Ba ku gane ba?" Suka ce ba su gane ba. Ya ce, "To ai kun ga wannan yaron ya ce mama ta ce ta aiko shi, kenan wannan matsalar ba ta da alaka da aikin gwamnati, personal problem ne, matsala ta ce ta gida. To ita kuma fitilar da ya samu a kunna a ofis ɗin, kananzir ɗin da ke cikin fitilar da kuɗin talakawa aka saya." Ya ce, "To idan na saurari damuwar talakawa a cikin hasken fitilar da kananzir ɗin ciki da kuɗin talakawa aka saya, yau ai na ci dukiyar talakawa bisa haƙi ba." Ya ce, "Amma ita wannan da na kunna da kuɗi na sai kananzir ɗin, shi yasa na kashe ta gwamnati, na kunnatawa, na saurari matsalar gidana. Yanzu za a ci gaba da harkar gwamnati, to sai kuma na kashe tawa, sai aka kunna ta gwamnati, sai a ci aiki." Ka ji wanda suka san darajar amana. Yanzu wannan dan me ba za a samu zaman lafiya a ƙasar ba? Wallahi kamin ya gama shugabanci duka shekara 2 riƙe gwamnatin musulunci. Karanta Tarihul Kulafa na Imamu Suyuti, sai da ya zama a duk duniyar musulmi ba musulmin da ya halatta a bashi zakka saboda talauci.
Ba musulmin da bai da abincin shekara ɗaya. Abincin shekara na yanzu idan ka tsaya ciyaman a nan Sabon Gari Local Government, ka ce amma duk wanda bai da abincin shekara ɗaya kare jefa mun ƙuri'a, za ka ci? To idan ka ce duk wanda bai da abincin wata 6, wanda in ya kwanta daga nan wata 6 bai da matsala, kare ya baka ƙuri'a, za ka ci? To wata 3, to wata 2, to wata 1, fortnight, sati 2. Ah, sati 2 wa za ci ba? Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Gwamnatin musulunci sai da aka kai matsayin da babu wanda za a iya bashi zakka saboda talaucin shi. Kai, ku saurara ku ji. Khalifa Umar ibn Abdul Aziz a wayannan shekaru 2 da ya riƙe gwamnatin musulunci, sai da aka kai matsayin da kura da akuya za su yi kiwo tare, kura ba za ta iya taba akuyar ba saboda adalcin shi. Karanta Tarihul Khulafa na Imam Suyuti. Akwai wani balarabin ƙauye yana kiwo, sai kura ta kama tinkiye shi, sai aka ga yana kuka. Sai aka ce yanzu saboda kawai tinkiye ka guda ɗaya kake kuka? Ya ce a'a, ba tinkiye ce asarar tinkiye ne damen ba. Ya ce ina jin tsoro kada Allah ya yi wa khalifa rasuwa ne, domin a gwamnatin shi ba mu taɓa ganin wannan ba. A ce kura ta kama akuya ba mu taɓa gani ba. Yana dawa headquarter, labarin da ya fara samu shine Allah ya yi wa khalifa Umar ibn Abdul Aziz rasuwa. Saboda me? Amana. Albarkar amana ta shugabanci, kura ma Allah ya sa ta ba za ta iya zalunci ba. To yanzu ko ina abun ya dagule, to ina ne zaluncin ba zai shiga ba? Ka faɗa min gefen da ba zai shiga ba. Wai menene yake faruwa? Ku je ku local government, ana ganin ma the most corrupted sector, the most corrupted tier na gwamnati shine local government. Ku je ku zagaya ku ga abin da yake faruwa. Zagaya kusa da cashier na local government ko accountant ya baka labari. Je wajen ma'aji ka sha labari. Je wajen storekeeper. Haka fa kawai za a zauna a office a yi rubuce-rubuce na ƙarya. An ba da kwangila ta sayo kayan masarufi, dama sai an dubi wasu disposable goods, kayan masarufi, saboda za a yi tallafi wa mutanen wuri kaza. Shikenan sai a tebur ba ka zauna aka yi wannan, sai a rubuta, shikenan sai a shirya boca ta an cire kuɗin, shikenan sai kuma a sake shiryawa wani rubutun ƙarya, wai ga kayan an sayo, duk ana zaune a cikin ɗaki. Shikenan sai a sake rubutun ƙarya, wai an shigo da kayan cikin suto. Sai a sake rubutun ƙarya, an ba da approval na a ciro kayan. Sai a ba da rubutun ƙarya, storekeeper ya ga approval, ya ba da dama an cire, an je an raba kayan. Sannan sai a ɗauko Ghana must go da kuɗin da aka yi wannan deal ɗin, kuma sai a zuba akan tebur a kasa a watsi. Ana ganin an ci banza, talakawa ba su sani ba. Da ya sauka sai ka rasa ya aka yi, sai ka rasa ya aka yi. Da ya sauka, wani ma kamin a daɗe sai ka fara ganin shi kan acaba. Tun idan ya hawa acaba, in za a ratso ta anguwar da an san shi, ce da acaba shakuna tana shiga, tana shiga, bai so a gan shi. Idan tafiya ta yi tafiya, sai ka ga yaron gumi kaddara kuma ya saduda, sai ga shi da koɗaɗɗiyar jamfa an ɗauko shi a caɓa, an ratsa ta cikin kasuwa, ga ɗan cefanensa yawo ganyen alayyaho a cikin leda bag yana leƙowa yana falau falau falau. Yanzu an rungumi kaddara kuma an miƙa wuya. Honorable kuma yanzu an zama horrible. Da kun zauna kuma sai dogon surutu. Da san da yake ciyaman, duk weekend zai je ya weekend a Abuja, karanci a kwana 2 ya kashe kamar 500,000 zuwa 400,000 zuwa 600,000 a weekend kawai. Wai weekend ne. Wai ciyaman na local government ya ɗauki 500,000 ya je weekend Abuja, wai kamin ya dawo ya kashe kuɗin ma sai da ya ci bashin 150,000. Saboda kawai kuɗin talakawa ne. Yana ganin ba hisabi, yana ganin ba lahira, yana ganin ya ci banza. Wani irin bala'i ne wannan? Da ina za a je? Wannan yasa abubuwa suka dagule. Uba ya ci amanar ɗa, ɗa ya ci amanar uba, mata ta ci amanar miji, miji ya ci amanar mata, mai gida ya ci amanar yaron gida, yaron gida ya ci amanar mai gida, Oga a kasuwa ya ci amanar yaron kasuwa, yaron.